Zuwa ya yi fito na fito da gaskiyar da kake kanta, to kai faɗa da shi. Dole sai ka cire wa kanka girman kai, dole sai ka yi faɗa da neman suna, dole sai ka yi a yi wani tattaunawa a yi nasara a kansa ba, to shi ma sai ya je zuwa ga ƙarya. To duk waɗannan abubuwan, in kana so gaskiyarka ta samu kamala, to sai ka sanya su a cikin zuciyarka, sai ka rabu da girman kai, saboda san girma na sa mutum ya yi faɗa da gaskiya. Shi yasa ma ana daga cikin abin da ake nufi da meye girman kai, Manzon sallama ya ce menene? Batar alhaq wa gamtun nas, tunkuɗa gaskiya da raina mutane. Malam ya ce wa minha, yana daga cikin ababen da suke samarwa mutum da kamala a gaskiyarsa, an yura'i ma'anar sidiqa, shine mutum sai ya zamo yana ba da kulawa wa menene haƙiƙanin ma'anan gaskiya fi alfazihi, a cikin lafuzansa, allati yunaji biha rabbahu, wanda yake ganawa da Allah da ita. Kalmomin da za ka yi amfani da su wajen ibada, to sai ka kiyaye haƙiƙanin ma'anar gaskiya a cikinsu don gaskiyarka ta samu kamala. Ka ƙaulihi, mala ya ce misalin wannan shine kafan faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa, na fuskantar da fuskata ga wanda shine maƙagin halittar sammai da ƙasai. Kenan ka tattaro komai da komai naka a yayin da kake ibada, ya zamo ka miƙa wuya gaba ɗaya, ka sallama dukkanin wani yanayinka kawai don neman yardan Allah. Kar ka buƙaci wani abu a wajen mutane na yardansu ko soyayyansu ko girmamawansu ko yabonsu ko abin hannunsu, ba kuma ɓata ma wani ko musgunawa ba. A'a, duk waɗannan ka watsar da su, ya zamo gaba ɗaya ka tattara komai da komai naka a halin a yanayinka na ibada, ya zamo wanda kawai kake neman yardansa shine Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce fa in kana qalbuhu munsarifan anillahi, idan har ya zamo zuciyar bawa gaba ɗayanta ta tafi an karkatar da ita zuwa ga wani Allah, mashgulan bi amani duniya wa shahawatiha, ya zamo ya shagaltu da burace-burace irin na duniya da sha'awa irin na abin duniya na rai, fa huwa kadhibun, to wannan ya zamo ƙarya yake. Kenan yanzu ba karatu muke ba, to wannan karatun dole sai ya zamo manufa na da yin karatun shine neman yardan Allah, kuma in yi amfani da lafuzan da su ne irin lafuzan da Allah yake so ya yarda da su. Wanda ya zo yake zaune yake sauraro, shi ma ya zamo manufarsa da zaman sauraron shine neman yardan Allah, gaskata abin da manzon sallama ya faɗa, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, da makamantan irin waɗannan nassoshi na hadisan manzon sallama, ya zamo abin da ya zaunar da kai kenan. Ka saurara, ka samu lada, ka ji abin da ka sani an tunatar da kai, abin da baka sani ba an sanar da kai, ka amfana, ka yi aiki da shi, ka amfanar da wani. Wannan shine abin da ya zaunar da kai, to shikenan kana ɓangare na farko. Ba wannan ba ne, zuciyar tana wani abu, wani abu ne ya kawo ka, ba wannan ba, to shikenan mutum ya karkatar da abinsa zuwa ga duniya, to ya zamo kenan shi maƙaryaci ne a aikace da a halinsa, ko da bai furta ba. Kamar da ma an ba mu manta ba, ai malam ya kawo mana gaskiya tana ginuwa akan wurare guda nawa? Guda uku: magana, hali da me? Da zuciya. Don haka hatta zamanka a masallaci yana iya zama gaskiya ne ko ƙarya.
Gaskiya shine ka zauna da gaske dan neman yardan Allah. Ƙarya shine ka zauna dan wata manufa ta duniya. Ina fata an fahimta. Haka duk sauran ayyukan da ake don neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to gwargwadon yadda abun ya ginu akan daidai, gwargwadon yadda ka zamo gaskiya kake yi. Gwargwadon yadda abun ya ginu akan ba daidai ba, gwargwadon yadda ya zamo ƙarya kake yi. Malam ya ce wa ka ƙaulihi, kamar faɗinsa, iyyaka na'budu, gare ka kaɗai muke bauta. Fa idza lam yatasif bi haqiqatil ubudiyya, idan har ya zamo bawa ya ce iyyaka na'budu, ya Allah gare ka kaɗai muke bauta, amma sai ya zama lam yattasif bi haqiqatil ubudiyya, bawan kuma sai bai sifantu da haƙiƙanin bauta ba. Wa kana lahu matlabun siwa Allah, ya zamo yana da wani manufa, wani abu da yake so ya cimma ba yardan Allah ba, lam yakun kalamuhu sidqan, to maganan sannan ba gaskiya ba ne. Ko da sallah ka zo kake yi, a sallah gashi kana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma kuma sallan kana yi ne da wata manufa ba neman yardan Allah ba, to ƙarya mutum yake yi. Don haka maganansa ƙarya ce ba gaskiya ba. Fakana abdan li nafsihi, wannan ya zamo bawan zuciyarsa. Au abdan lid dunya, ko bawan duniya. Au abdan li shahawatihi, ko bawan sha'awarsa. Wa fil hadith, kuma dama ai ya zo cikin hadisi, Manzon sallama ya ce ta isa abdud dirham, ta isa abdud dinar. Tir da bawan dirhami, kenan bawan kuɗi, tir da bawan dinari. Mutumin da ya zamo yana yin ayyukan da ake yin su don neman lahira, wa'azi, ƙira'a, limanci, sallah, abu kaza, abu kaza, ayyukan da ake yin su don neman lahira, sai ya zamo shi yana yin su ne don neman duniya, don ya samu riga, to ya zama bawan riga, tir da shi. Don ya samu kuɗi, naira, to tir da shi, ya zama bawan naira. Don ya samu abin hawa, mota ko mashin, to tir da shi, ya zama bawan abin hawa. Don ya samu muƙami, tir da shi. Don ya samu shugabanci, tir da shi. Don ya samu shuhura, tir da shi. Duk abin da mutum ya nema ya zamo shine manufarsa lokacin da yake wannan aikin da ake yi don neman yardan Allah, to ya zamo bawan wannan abun kuma tir da shi. Shi yasa a ƙarshe Manzon sallama yayi wata addu'a akan mai irin wannan, wanda yake yin ayyuka da ake yin su na ibada don neman yardan Allah don wata manufa. Manzon Allah ya ce wannan mutum da zai taka ƙaya, kar Allah ya bashi ikon cirewa. Kaga tausayi irin na Manzon sallama fa. Duk da tausayin sannan ya ce duk mutumin da yake yin ayyukan da ake yin su don neman lahira, amma shi yana yi don wani abu na duniya, to da zai taka ƙaya ma kar Allah ya bashi ikon cirewa. Kai ka san ko mutum ya taka ƙaya tana kafansa, bata riɓe ba, bata fita ba, bayi da sauran kwanciyar hankali. To kamar manzo Allah ya yi masa wata addu'a ne cewa kar Allah ya bar shi ya huta, kar Allah ya bar shi ya zauna lafiya har sai ya rabu da wannan mummunan tunani. Da haka ƴan uwa, mu zama masu gaskiya akan al'amuran mu duka, komai mu sanya gaskiya a cikinsa. Malam ya ce fa summiya kullu man a wannan hadisi sai aka sanya wa dukkanin mutumin da ya ratayu da wani abu cewa ya zamo bawan wannan abu, ya zamo bawan wannan abu. Fal abdu alhaq, bawa wanda yake na gaskiya, man utika awwalan min ghairi llahi fasara hurra, shine wanda a farko ya zamo ya ‘yantu, an ‘yantar da shi daga wani Allah, to wannan ya zamo ɗa mai ‘yanci kenan. Amma duk wanda ya zamo ya haɗa bautan Allah da wani Allah, ya zamo kaman bawa yake ga wancan, ba ɗa ba. Shi ko ɗa, cikakken ɗa, yakan zamo bawa ne wa Allah shi kaɗai. Ya yi magana akan masu kira zuwa gare shi na gaskiya, ba sa ƙoƙarin su mai da mutane su zamo bayinsu kuma bayan Allah.
Wala ya'murukum an tattakhidul, menene, mala'ikata ko wan nabiyina arbaba, ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Dan haka abin da ake so ka kasance a matsayinka na mutum, ka fahimci cewa kai ɗa ne ba bawa ba. Kakan zamo bawa ne ga Allah shi kaɗai, amma duk wanda ba Allah ba, to da kai da shi dukkaninku ‘ya'ya ne masu ‘yanci. Kada ka kuskura ka zamo ba kana bauta a cikin bauta. Wannan ya shafi bin wani shugaba ido a rufe, ya shafi bin wani malami ido rufe, da dukkanin wani abu da mutum zai mai da kai ya rusuna zuwa gare shi cikin saɓon Allah, to kamar ka riƙi ka zamo kana bauta ne a ƙarƙashin bauta. Shi yasa lokacin da wani abu ya faru a lokacin khalifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da ya zamo ya ba mu wani gwamna, sai ɗan wannan gwamna ɗin ya je yana wahal da mutane, yana gallaza musu, yana cin dukiyansu, kuma yana son yana ƙoƙarin mai da dukiyan baitul mali ta zamo kamar ta gidansu. Har ya kai ga ya je ya daki wani. Sayyidina Umar ya sa aka zo da mutumin ya rama dukan a jikin baban. Sayyidina Umar ya ɓata ransa, ya fusata, ya ce, yaushe kuka mayar da mutane bayi bayan an iyayen sun haife su ‘ya'ya masu ‘yanci? Don haka ba yadda za a yi bawa ya zamo ɗa cikakken ɗa sai ya zamo mai gaskiya. Duk lokacin da ba za ka yi gaskiya ba, to za ka koma kana kamar bawa, ko dai kake raya maka ƙarya ka zamo mai, in wani ne yake raya maka kake bin sa akai, ka zamo mai bautansa. To ka zamo wato ɗa'yantacce. Malam ya ce fatahillu fi qalbihi al'ubudiyyati lillah. Idan mutum ya zamo ya ‘yantu daga wani Allah, to ya zamo ɗa kenan, to wannan sai ya zamo zuciyarsa ta zamo ta sauka cikin bautan Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Kenan sai ya zamo zuciyarsa ta samu mataki na kasancewa a cikin da'ira na bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Fal Abdul haq, mala ya ce bawa na gaskiya, allazi wujudihi li maulahu la li nafsihi, shine wanda ya fahimci samuwarsa a gidan duniya don bautan Allah ne, ba don hidimta wa zuciyarsa ba. Kenan don yabi Allah ne, ba don yabi son zuciyarsa ba. Ya zamo abin da Allah ya tsara ya shar'anta shine bawa yake bi, to ya yarda cewa shi dama samuwarsa a duniya don wani aiki ne da Allah ya tsara masa. Amma bawa ya zamo yana bin abin da zuciyarsa ta tsara masa, to bai yarda cewa shi samuwarsa a duniya don bautan Allah ba ne, kenan dan ya bi abin da ransa yake so ne kenan. Wa hadhihi darajatu siddiqin, kaiwa wannan mataki kenan bawa zuciyarsa ta ji ta gamsu ta gaskatu cewa shi fa samuwarsa a duniya dan da'a wa Allah ne da bautan Allah, to wannan ita ce mataki na siddiƙantaka. Mutum ya ‘yantu daga bin wani sai Allah shi kaɗai, ya zama ɗa ‘yantacce. Ya ji cewan samuwarsa a duniya don bautan Allah ne, nan kuma ya zama me? Ya zama siddiƙi. Malam ya ce abdun zahibun an nafsihi, wannan shine bawan da yake gudanar da rayuwansa ga barin son zuciyarsa. Ya tafi ya bar zuciyarsa, ba ita yake bi ba, abin da yake bi kawai shine menene Allah yake so, menene Allah ya yarda da shi. Zuciyarsa abin da take so kenan, ko ba shi take so ba, shi dai yanzu ya tirsasa mata dole ta yi me? Ta bi wannan. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ina fata an fahimta. Kenan shine wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba ga Allah, saboda ya san dama samuwarsa a duniyan dan bautan Allah ne. Dan haka nahan nafsa 'anil hawa, Sai ya hana zuciyarsa bin abin da take so, sai abin da Allah ya ce. To wannan shine wanda Allah ya alƙawarta masa aljanna ita ce makomansa. Ina fata an fahimta. Wato waɗannan maganganu ne fa wanda suke da matuƙar tsada da malam yake ta shimfiɗo mana, wanda ya kamata wato mu riƙa jin su, muna auna su da rayuwarmu, muna saita kanmu. Kama ƙalal Junaid, malam ya ce kamar yadda Malam Junaidu ya faɗi, Malam Junaid da muka yi magana akan shi makon da ya gabata. Al-hurriyatu an ghairillah. Yace ita hurriya da ake magana shine mutum ya zamo ya barranta daga bautan wani Allah. Kenan ana samun ‘yanci ne, ka zamo ɗa, cikakken ɗa mai ‘yanci, ‘yantacce, idan ka rabu da biyayya ga wani Allah. Ya zamo biyayyarka ga Allah ne, kuma wanda kake neman yardansa shine Allah. Kenan ko da akwai wani wanda shari'a ta yadda a yi masa biyayya, za ka masa biyayyan ne ƙarƙashin biyayya mawa? Biyayya wa Allah. Kaga dai wanda suka fi girman haƙƙi akan kowa su ne iyaye. Amma da Allah ya wajabta musu biyayya sai ya ce me? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Iyaye duk da girman matsayinsu da Allah ya bayyana sai ya ce amma in suka zo suna jayayya da kai akan kai wa Allah shirka, Allah ya ce kar ka musu da'a. Manzon sallama ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu wani wanda yake halittansa aka yi wanda ya halatta a yi masa da'a, a masa biyayya cikin saɓawa Allah. Shugabanni da Allah ya wajabta a musu biyayya, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, ati'u Allah ko war rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a, ku yi wa shugabannin cikin ku. Shugabannin cikin ku su ne jagorori da malamai. Haka malaman tafsiri suka faɗi. Amma har su ɗin su ma sun shiga cikin me? La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Innama ta'atu fil ma'ruf. Ana biyayya ne cikin abin da bai saba wa shari'a ba. Dan haka ana samun yanci ne idan mutum ya bijirewa bin wani Allah. Mala ya ce kana Rabi'in min ashja. Mala ya ce wani daga cikin magabata, Rabi'i bin Hirash min Ashja, daga cikin Ashja, za'ama qaumahu annahu lam yakdhib qat. Jama'arsa Banu Ashja suka raye cewa shi wannan ɗan uwa nasu ba su taɓa jinsa yayi ƙarya ba ko so ɗaya. Malam ya mana nan ba ya ce wannan magana ya ciro shi ne a cikin Tarihu Dimashq na Ibnu Asakir. Ba a taɓa jin shi yayi ƙarya ba. Qala al-Asma'i, Malam Asma'i rahmatullahi alaihi ya ce ata rajulun al-Hajjaj, wani mutum ya zo wajen Hajjaj, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Ai Hajjaj kowa ya san waye Hajjaj ko? Eh, wanda in dai zub da jini ne to na ƙarshe kenan, kuma ba ruwan shi da mutuncinka da salahanka da kai mutumin kirki ne ko wane ne. Kawai shi in dai ka saba wa abin da ya sa gaba, to kawai jininka ya halatta. Hajjaju bin Yusuf al-Thaqafi, wani mutum ya zo ya same shi, faƙala sai ya ce da shi, inna Rabi'i ibn Hirash, lallai Rabi'i ibn Hirash za'amu, ya ce ai mutane suna rai cewa la yakzib, shi fa baya ƙarya. Wa qad qadima wildahu asin, kuma a lokacin an ga an zo an kawo ƙaran ƴaƴan shi wannan Rabi'i din bin Hirash, an kawo ƙaran yaransa guda biyu cewa sun saɓa wa Hajjaju, akwai wani laifin da suka yi wa Hajjaju, kuma laifi ne irin wanda in aka yi wa Hajjaji irin wannan laifin kisa yake yi.
Yakan zo ya huɗuban juma'a, in ya fara sai la'asar ta yi ba a yi sallan juma'an ba, kuma baka yi saka tashi ba, dole ka zauna. Kuma sai lokacin da ya ga dama ya tashi. Kuma a huɗuban ma har mutanen kirki zai iya zaga, kana ji baka isa ka tashi ba, kuma baka isa ka canja masallaci ba. In dai kai har mutum ne babban mutum fitacce, in dai kai mutum ne da aka san ka, ko wani malami ko mai kuɗi, kai in dai kai shahararren mutum ne a cikin al'umma wanda har akwai wasu jama'a da suke ƙarƙashin ka ko suke iya sauraron ka, to dole ka zo wannan masallacin, a nan da ka yi juma'a, ba kai suka je wani waje ba. Kuma ya zo ya yi ta maganganunsa yadda ransa yake so, kuma haka da ka zauna. To idan labari ya zo masa cewa ai wane ya ƙi zuwa juma'a, to shikenan ka shiga cikin masu faɗa da shi, kai ma jininka ya halatta, za a yanka ka. To sai gashi an kawo, sai wani mutum ya zo ya bashi labarin cewa ai Rubi'i ana ta cewa shi baya ƙarya, baya ƙarya. To yanzu ga yaransa guda biyu, dukkansu masu laifi ne. Da haka Hajjaju, saboda shi baya so a ce ga gwani, ya ce fa ba'atha ilaihi Hajjaj, sai Hajjaj ya aika zuwa ga wannan bawan Allah, mahaifin waɗannan yara, Rubi'i. Fa qala, sai ya ce, ma fa'ala ibnaka, me ƴaƴanka, ai ina labarin ƴaƴanka, suna ina? Qala, sai ya ce, huma fil baiti, ya ce suna gida mana. An fa kai ƙaransu ne wajen Hajjaju, kuma shi uban ya san a ɗabi'an Hajjaji in dai aka kama yaran nan yanka su da a yi. Amma da Hajjaji ya kira shi ya tambaye shi ina yaranka, ya ce suna gida. Kaga ai da ka ce me, bari ka yi ƙarya ka ce sun fita, sai ka yi maza maza ka sa wani ya je ce su ɓuya. Amma ko a jikinsa in ma kashe su da a yi a kashe shi dai ba zai yi ƙarya ba. Da haka ya ce wa Hajjaji suna gida. Wallahu musta'an, Allah shine abin neman taimako. Da haka ya faɗi gaskiya akan yaransa, amma shi yana neman taimakon Allah akan koma menene zai faru, Allah ya zama gatansu. Hajjaji bin Yusuf Thaqafi sai ya ce da shi wannan Rabi'i, ya ce humalaka, ya ce a to ka je ka riƙe 'ya'yanka. Wa ajabahu sidqahu, sai gashi Hajjaju shi da kansa gaskiyan wannan bawan Allah ya burge shi. Don haka duk inda kake ka yi gaskiya. As-sidiqu munji kulla fa'izin, gaskiya ita ce take tseratar da duk wanda kaga ya rabauta. Da haka ga yaransa guda biyu suna fuskantar mutuwa, amma ya faɗi gaskiya, ya gummace in ma kashe sun da ayi a kashe su akan dai shi yayi ƙarya. Malam ya ce wannan magana tana nan a cikin Siyar A'lam an-Nubala a mujalladi na 4 shafi na 360 daidai. Falillahi darruhu min sadiqin waffa bi sidiqihi ila al-mamat. Malam ya ce falillahi darruhu, ya ce kai, wato maɓuɓɓugan gaskiya da albarkanta ta tabbata ga wannan bawa. Idan mutum yayi wani abu na nagarta shine ake faɗa masa, ake masa ambata masa irin wannan kalma. Ehe, a ce lillahi darru fulani, kai ai wani kan Allah ya albarkace shi, gaskiya ta alkhairi yana bubbugowa daga tare da shi. Kenan alkhairi da albarka ta tabbata tana bubbugowa min sadiqin, daga mai gaskiya, waffa bi sidqihi ila mamat, wanda ya cika gaskiyansa koda a ce za ta kai zuwa ga mutuwa. Malam ya ce anil Harith al-Ghanawi, daga Harith al-Ghanawi kala ya ce ala Rabi'i bin Hirashin, shi wannan bawan Allah Rabi'i bin Hirash yayi rantsuwa Allah taftura asnanuhu dahikan hatta ya'lama aina masirahu. Yace haƙwaransa ba za su taɓa buɗewa su rabu da sunan yana dariya, a ce haƙori ya rabu da haƙori wai da sunan wai wani abu ne ya faru yake dariya akan wannan abun ba, har sai ya san ina ne makomansa. Kaji ba kamar kai ne yanzu kana rayan nan ka ce ba za ka sake dariya ba har sai ka san wuta za ka tafi ko aljanna.
Kaga dai abin da yake nufi shine ba shi ba dariya har sai ya ga mala'ikan mutuwa. Mala'ikun mutuwa sun zo, in dai malakul mautu bai zo ba ka ai baka san ina da ka tafi ba. Ko akwai wanda ya sai ce ya sani? Duk yadda ka kai da ibadanka da yadda kake jin kana da tsarkin niyya, sai dai ka yi me? Ka kyautata zato, sai dai ka zamo kana da arraja, ƙauna na rahama, amma baka da garanti, baka da yaƙinin samun cewa aljanna zaka tafi. To abinda wannan bawan Allah yayi kenan. Gashi dama an faɗa shi mai gaskiya ne, to sai gashi yayi rantsuwa. To ko bai rantse ba dai ai ka san dai cika. To sai gashi sai da ya rantsuwa cewa ba zai sake raba tsakanin haƙwaransa da sunan yana dariya ba har sai ya san ina ne makomansa. Qala al-Harith, Harith al-Ghanawi yace, fa akhbara alladhi gasalahu, wanda ya wanke gawan, yayi wankan gawan wannan bawan Allah Rubi'i ibn Hirashin bayan mutuwansa, ya ba da labari annahu lam yazal mutabassiman. Da suka zo wanke wannan bawan Allah Rubi'i, bai gushe ba sun ganshi yana murmushi ala saririhi, akan shimfiɗan da aka kwantar da shi bayan rasuwansa. Wa nahnu naghsiluhu, yace mu kuma muna masa wanka, muna wanke shi, muna masa wanka, amma yana murmushi. Hatta faragana anhu, har muka kammala masa wannan wankan. Rahmatullahi alaihi, rahamar Allah ta tabbata a gare shi. Wannan magana ita ma malam yace tana nan a cikin Siyaru A'lamin Nubala a mujalladi na 4 ɗin nan a shafi na 361. Kun ga yayi gaskiya yana raye, tsara gaskiyansa yana raye, sai gashi har bayan mutuwansa ma Allah maɗaukakin sarki ya cika masa mai alƙawarin rantsuwan da yayi. Ya gaskata Allah a cikin rantsuwansa da alƙawarinsa, kuma Allah ya cika masa. Sai gashi bayan ya mutu an zo ana masa wanka, amma kuma yana dariya. Ana masa wanka yana murmushi har aka kammala masa wanka aka lullube shi. To bari mu ji wani abin mamaki. Arrabe bin Hirashin almutakallimu ba'da al-maut. Ga wani yana mutuwa bayan, yana magana bayan ya mutu. Wato in kana karatu a cikin littattafai na magabata, da ka yi ta jin wasu abubuwan da zai ta baka mamaki. Shi yasa akwai abubuwan da sun yi ta faruwa bayan wafatin manzalar sallama, wanda magabata suka yi ta tsinkaya na ganin wasu irin abun mamaki na bayin Allah da yawa. To ga Arrabe bin Hirashin yana magana bayan ya mutu. In yanzu ne irin wannan ya faru da a ce tsafi ne. An Abdulmalik bin Umair an Rubi'i, daga Abdulmalik bin Umair an samu daga Rubi'i kala yace kunna arba'atun ikhwatun, mun kasance mu huɗu ne yan uwawa da kaniwa da kaniwa da kani. Kamar yadda shi sunansa Rubi'in, akwai ɗan uwansa shi kuma sunansa Ar-Rabi'. Yanzu shi Rubi'i zai ba mu labari ne game da ɗan uwansa Ar-Rabi'. Yace mu mun kasance mu huɗu ‘'yan uwawa da ƙaniwa da ƙani. Fakana Rabi aktharuna salatan wa siyaman fil hawajir. Ɗaya daga cikinmu shine Ar-Rabi' ya kasance ya fi mu yawan sallah da azumi a lokacin da ake zafi. Irin wannan kaman yanayin da muke ciki yanzu ko? Ai kaga ibadan azumi da kuma sallan nafila da rana ai sai an daure. To a lokacin zafi yace shi ɗan uwanmu Arrabi ya fi mu yawan sallah da azumi. Wa innahu tuwfiya, Yace kuma sai Allah ya karɓi rayuwarsa, ya rasu. Fa baina nahnu haulahu, ya ce muna gefensa, mu sauran 'yan uwansa muna kewaye da shi. Qad ba'athna man yabta'u lahu kafanan, sai muka aika ɗaya daga cikin mu a matsayin wanda zai je ya siyo likkafanin da za mu masa sutura. Idh kushifa thawbu an wajihi, kawai sai muka ga an yaye tufa daga fuskansa. Tunda ai kun ga dama sunna ta karantar idan mutum ya rasu a sa hannu a shafe fuskansa, idansa na buɗe, idan ya rufu, sannan a jawo tufafi a rufe fuskansa kafin a masa wanka, a masa sutura. To lokacin suna tare da shi ya rasu, sun mi kwantar da shi, sun shimfiɗar da shi, sun lulluɓe fuskansa da tufafi. Kawai suna kewaye da shi sai suka ga an yaye fuskan. Abin mamaki na farko kenan ko? Kaga ya ka tsaya an kai ne, mutum ya mutu, alamun mutuwa duk sun ƙara sun gama tabbata, kawai kaga ka lulluɓe shi kuma an yaye fuskan, ai ba zama. Eh, sunan wani go. Kawai ya ce sai suka ga an yaye fuskan, tufafin da suka rufe fuskansa da shi. Faƙala, sai suka ji wannan ɗan uwansu Arrabi' da yake kwance a macen nan, sai suka ji yayi magana, ya ce assalamu alaikum. Ya fara musu da sallama. Faƙala alqaumu alaikum assalam ya akha Isa. Suka ce alaikum assalam ya kai ɗan uwan Isa. Abadal mauti, suka ce wannan maganar da kake yi kan bayan mutuwa ne kenan, da gaske ka mutu ne kuma yanzu kake magana bayan ka mutun, ko dai dama dogon su ma kai? Fa qala na'am, sai ya ce musu na'am, bayan mutuwa ne. Yace inni laqaitu rabbi ba'dakum, ya ce lallai ni bayan rabuwa da ku na sadu da ubangiji na. Falaqaitu rabban ghaira ghadban, sai na tarar da ubangiji ba cikin fushi ba. Wastaqbalani bi rauhun wa raihanun wa istabarak, sannan kuma ya tarbe ni da kyauta da rahama da kuma tufafi na alhariri na siliki. Ala wa inna Abal Qasim, ya ce ku saurara, lallai fa Abal Qasim. Waye Abal Qasim? Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace lallai manzo Allah sallama yantaziru salata alayya, yana sauraron yin sallah a kaina, fa'ajjiluni, da haka ku gaggauta da ni. Thumma kana bi manzilati husatin rumiya biha fi tist, sannan kawai sai ya kasance gwargwadon ka ɗauki tsakuwa ka jefa a cikin kaskon suya, ka ce kaskon suyan ƙosai ko cincin, kaskon man gyaɗa na suya, kamar gwargwadon ka ɗauki tsakuwa ka jefa, gwargwadon lokacin da za ta ɗauka wajen ta koma ƙasa, gwargwadon wannan lokacin shikenan kuma ya sake komawa. Ɗib ya ɗauke da magana. Wannan magana kissa malam ya ce ya samo ta ne a cikin Alhilya kenan, Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym, da Siyar Alamin Nubala kenan. Kuma ya ce wa rijaluhu ay wa rijalu isnadihi thiqat, rijal ɗin da suke isnad ɗin amintattu ne da aka samu. Kuma an samu daga shi wannan Abdul Malik da waninsa, duk sun rawaito wannan athar da aka samu daga wannan Rabi'i bin Hirashin da ya ba da labari game da mutuwan ɗan uwansa. Wannan ya nuna waɗannan bayin Allah kenan, gidansu Allah ya wa gidan albarka. Eh, gidan Allah ya masa albarka. Wato idan kana karatun tarihi za ka yi ta jin irin waɗannan gidajen wanda kai kanka sai ka ji ina ma a ce kai ne, ina ma a ce kai ne. Irin su ne irin gidan su Muhammad ai abin nan Muhammad bin Sirin, su ma haka suke gidansu, su Anas bin Sirin, su waye su waye, dukkaninsu malamai masu nagarta, bayin Allah na ƙwarai. Madalla da irin waɗannan gidaje. Allah ta'ala ka sa gidajen mu su gaji irin waɗannan gidaje da alkhairi. Kun ga yanzu ɗan uwansa aka gama ba mu labarinsa akan me? Akan gaskiya. Sai gashi har ya mutu, abin da ya yi wa Allah alƙawari, ya yi rantsuwa akai bayan mutuwarsa, sai da Allah ya cika masa, sai gashi ya mutu amma yana murmushi. To ga ɗan uwansa da ya mutu kafin nan, shi kuma wancan mai gaskiyan Mu fahimci yadda abin yake fa. Shi wancan mai gaskiyan shi yake ba da labari akan ɗan uwansa da ya rasu kafin shi, bayan ya mutu kuma gashi yana magana. Kaga ai gida ya albarka. Wa fi riwayatin, a wata ruwayan ya ce, wa attu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah ya zahaba hatta udrikahu. Yace da ya haɗu da manzon sallama bayan mutuwan nasa, yayi wa manzon sallama alƙawari cewa sun yi alƙawari da manzon sallama cewa ba zai tafi ba har sai ya riske shi. Ƙala ya ce fa ma shabihat khuruj nafsahu illa ka hasatin ulqiyat fi ma'in farasabat. Yace ba za a kamanta fitan ransa bayan ya gama wannan maganan ba da gama maganan da fitan ran, sai dai kamar misalin tsakuwa da za ka ɗauka ka jefa a cikin wani ruwa wajen saurin isa ƙasa, da ka jefa da ya isa ƙasa. To daga kammala musu wannan maganan da kuma numfashin ya sai sake ɗaukewa. Da haka ya ku bayin Allah, wato me gaskiya, gaskiya tana amfanan mutum a rayuwansa kuma tana bin sa ta yi masa tasiri har bayan mutuwansa. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. To ga wani abin mamakin kuma, qutta'u tariq yatubuna ala yadi tifl sadiq. Yan fashi, yan kwanta-kwanta, masu tara hanya, ga su yau kuma sun tuba a hannun wani yaro mai gaskiya. Tsaifulun, in aka ce tsaiful, kaga koda sun tamiz bai kai ba, yana shekaransa na yaranta, ka ce irin shekara 6, 7, 8 ɗin nan ko na abu mai kama da haka. Sai gashi ‘yan fashi, gaggan ‘yan fashi sun tuba a hannunsa saboda gaskiya. To bari mu ji yadda kissan take. Bari mu ji wani malami sai mu yi mamakin yadda kuma suka zo suna bautansa. Qala Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani rahimahullah. Wai Abdul Qadir Al-Jilani wanda 'yan ɗariƙan Ƙadiriya suke nasabta kansu zuwa gare shi, ko kun ga wannan mutumin, wasu ma daga yawa daga cikin malamai suna ganin waliyi ne, yana daga cikin magabata, ya rayu tun a ƙarnin farko-farko, hatta irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dukkansu sun yi rubuce-rubuce a kansa, sun ba da labarinsa. Ina fata an fahimta. Babban malami ne, ya rayu tun a ƙarnin farko-farko, kuma ahalus sunna ne tsantsa. Da dai dawo duniya, wa'annan shi duk ya yanka su, duk wa'annan masu cewa su ƴan ɗariƙansa ne, wallahi ya yaƙe su. Har fa littafi yana da shi fa, Sifatus Salah. A cikin sifatus salatinsa, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz ya masa rahama, ya taɓa karanta littafin sifatus salat. Abin da yake faɗa ya ce, idan kana sallah, idan kana sauri, ga mutumin da yake da uzuri zai taƙaita sallah, shine in kai ruku'i kai tasbihi sau 7. A ruku'i ba ana faɗin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba? Yace to mafi gajartawa a sallah, gajarta ruku'i shine kayi ta sau 7. Su ƴan ɗariƙansa haka suke yanzu. In kai sujjada, mafi ƙaranci in da ka yi tasbihin sujjada ka yi subhana rabbiyal a'la sau 7. Haka yake a cikin sifatin salat ɗinsa. Duk wa'annan abubuwan da ka ji na sunnoni manzon sallama a sallah, duk ke da ya kawo su a ciki. Da riƙe hannu a cikin sallah, duk da dai wannan kan su ma suna yan Ƙadiriya, duk ɗan Ƙadiriya ne, ɗan Ƙadiriya ne, to yana riƙe hannu a sallah shi. Har da faɗa ake tsakanin yan Ƙadiriya da yan Tijjaniya akan riƙe hannu. Wayannan suna ce ma waɗancan yan ƙabalu, wayannan suna ce ma wayannan yan kaza. To wannan bari mu ji tarihin Abdulkadir Jilani tun yana yaro. Shi yake ba da tarihin da kansa, Allah ya ta'ala ya masa rahama. Yace banaitu amri ala sidiq, ya ce ni na gina al'amari na ne akan gaskiya. Tun daga nan da mu gano da dai dawo duniya he ya yaki wayannan mutanen.
Duk tunda dai akan gaskiya ya gina al'amarinsa, kaga duk wanda ya gina al'amarinsa akan gaskiya dole ya yaƙi me? Dole ya yaƙi ƙarya. Yace banaitu amri ala sidiq, na gina al'amarina akan gaskiya. Wa zalika, abin da yasa haka kuwa, anni kharajtu min Makka ila Baghdad atlibul ilma. Na fita daga garin Makka na nufi garin Baghdada, can ƙasan Iraki a yau kenan ko, domin neman ilimi. Tun yana yaro fa. Fa'atatni ummi 40 dinara, mahaifiyata sai ta ɗauki kuɗi na gugan kuɗi har dinari 40 ta ɗauka ta bani. Dinari 40, yana yaro ƙarami uwar shi ta bashi. Kuma mu ga abin fa, a wancan tafiya irin na wancan lokacin fa, zai bar Makka ya tafi har Baghdad. Ka duba irin wannan tafiya. Amma zai yi wannan dogon tafiya yana yaro ƙarami bai balaga ba, amma mahaifiyarsa tun da neman ilimi zai yi, kuma damuwanta ɗanta ya karatu, ta yarda ta rabu da shi ya je neman ilimin, ko da ma me ya faru da shi, ta san ba ta yi asaran ɗanta ba, tunda abin da ya fita nema neman yardan Allah ne. Kuma saboda uwa ce ta ƙwarai, ta san nagartan ɗanta ya fi abin duniyan, haka ta ɗauki wannan tsogugun dukiya ta bashi. A yau kuma wasu iyayen saboda talla suke hana 'ya'yansu zuwa makaranta saboda cin amana. To ita ta ɗauki dukiyar ta bani. Wannan ya nuna maka duk wanda kaga ya zama wani mutumin kirki, to sai da ya samu goyon felin daga uwarsa, uwarsa ta zama maciyar amana da Allah ya bata, to da wahala ta ya zama mai amfani. Ta kashe shi kenan, ta lalata rayuwarsa. Ya ce ya fita daga Makka zai tafi Baghdad neman ilimi, mahaifiyarsa ta bashi dinari 40, wanda dinari 40 a wannan lokacin kuɗin ba na wasa ba ne. Rubu'u dinar a yanzu 200,000 da wani abu ne kenan. Kowane dinari ɗaya a yanzu ya kai kusan miliyan 1. Kamar ka ce ta ɗauki kusan miliyan 40 ne ta bashi, ta ce je ka yaro, Allah ya albarka, je ka nemi ilimi. Wa ahadatni ala sidqa, ala sidqi, amma fa da ta bani ta mun addu'an alkhairi in kama hanya in tafi, sai ta yi alkawari da ni. Shi yasa aka ce aka kawo kalman da ahada kenan, suka yi alkawari shi da ita akan cewan zai yi gaskiya. Walamma wasalna ardi Hamdan, ya ce a yayin da muka isa yankin ƙasa wanda yake mai hamada, kharaja alaina arabun, sai larabawa, wasu larabawa suka fito mana. Fa akhadhul qafila, suka kama gaba ɗaya wannan tawagar tamu, suka kama su duka a matsayin sun kama ganima da su yi musu fashi. Famarra wahidun minhum, ɗaya daga cikin su ya zo ya wuce ta kusa da ni. Wa qala, sai ya ce ma ma'aka? Tunda kaga ai dole ya da jaka wannan kuɗin. Ya ce kai me ka riko, me yake tare da kai? Qultu 40 dinaran, ya ce masa dinari 40. To yaro ƙarami a gan shi da jaka, yan fashi sun tara hanya, yana gani ana dukan mutane ana ƙwace kuɗinsu, amma kuma shi a tambaye shi kai me a hannunka, sai ya ce dinari 40. Kaga ai zaka ɗauka wasa yake, da haka sai kawai fita sha'aninsa. Fa zanna anni ahzi'u bihi fatarakani, sai ya tsammanin ina masa izgili ne, sai ya ƙyale ni ya wuce. Fara'ani rajulun akhar, sai wani mutumin ma a cikin wayannan yan fashin ya ganni. Fa qala, sai ya ce ma ma'aka, kai me yake me a hannunka, me yake tare da kai? Fa akhbartu, sai na bashi labari, nace masa dinari 40 ne tare da ni. Fa akhadhani ila amirihim, wannan kan da ya zo ya ce da ya danke ni sai ya kai ni zuwa wajen shugaban su. Fa sa'alani, sai shugaban shi ma ya tambaye ni.
Fa akhbartu, na bashi labari, nace masa dinari 40 ne tare da ni. So uku wannan ya wuce, ya tambaye shi ya faɗa, ya ƙyale shi. Wannan da ya tambaye shi ya faɗa, shi kuma sai ya cikume shi. Kaga ai wani ne daga nan da ya fara fitsari ya tsorata. Yana zuwa ya kai shi gaban babban su. Babban da gwalagwalan ido ya zare masa ido ya ce, kai me tare da kai? Ya ce masa dinari 40. Kai, faƙala, sai shugaban ya ce da shi, ma hamalaka ala sidiq? Kai yaro, bayan an buɗe jakan an tabbatar an ga wannan kuɗin, sai ya ce, yaro, me ya kai ka faɗan gaskiya a wannan irin halin? Ƙultu, ya ce sai na ce, ahadatni ummi ala sidiq, ni da mahaifiyata mun yi alƙawari akan zan yi gaskiya. Fa akhafu an akhuna ahadaha, dan haka ina jin tsoron in ha'inci alƙawarin mahaifiyata. Alƙawarin da mu kulla tsakanina da mahaifiyata, ni ina tsoron in ha'inci wannan alƙawarin. Fasaha bakiyan, kawai wannan shugaban yan fashin sai gashi kawai yana ya kururuwa, yana kuka, yana kuka wurjanjan, yana ɗaga murya, yana kuka a daji. Wa ƙala, sai ya ce, antu takhafu an takhuna ahada ummik. Ya ce, yaro ƙarami, kana jin tsoron ka ha'inci alƙawarin mahaifiyarka, wa ana la akhafu an akhuna ahada Allah, amma ni da girmana da shekaruna yanzu ba zan ji tsoron in ha'inci alƙawarin Allah ba. Yana kuka yana maimaita wannan kalma. Yaro ƙarami ya ji tsoron ya ha'inci alƙawarin mahaifiyarsa, ni da girmana ba na jin tsoron in ha'inci alƙawarin Allah. Thumma amara bi raddi ma akhadhuhu min alqafila. Sannan sai wannan shugaban nasu ya umarni ya ce kuma yi wa kowa a cikin tawagan nan da abin da aka karɓa a hannunsa, kowa kuma yar masa da kayansa da kuɗinsa. Wa qala, ya ce, ana ta'ibun lillahi ala yadayka. Ya ce, yaro, na tuba, na koma zuwa ga Allah a hannunka. Kun ji masu yi dan Allah. Faƙala man ma'ahu, sauran ɓarayin gan ɗinsa, lokaci ko su ma sai suka ce, anta kabiruna fi qata'i tariq, dama kai ne babban mu a fashi da makami, wa anta al-yawma kabiruna fi tauba, kuma yau ka zama babban mu a tuba, ka jagorance mu a barna, tunda yanzu ka tuba mu, ka kuma jagorance mu a alkhairi. Yadda ka bi barakati sidqi wa sababihi, sai gashi gaba ɗayansu sun tuba albarkacin gaskiya da sababin gaskiya. To wannan kissa ta shi wannan Abdulkadir Jilani da malam ya kawo mana, wato akwai ibara mai girma a ciki, akwai darasi. Mu zamo masu gaskiya. Wannan akwai wani abin nan da nake bi da suke shi da drama na Larabci, suna kawo kissoshi, suna bibiyan littattafai na tarihi, suna ɗauko irin waɗannan kissoshi na abubuwan da suka faru na gaskiya suna kawowa. Sai da su kawo wannan kissan, suka yi bidiyo ɗin shi, suka yi ka a katun yadda abin ya faru, da Larabci suka yi abin. Tun lokacin da na ga wannan bidiyo ɗin na sauke shi, wato na riɗe ina juya wannan abun a zuciyata. Wato gaskiya ita ce mutum. Duk wanda yake so ya walakanta ya lalace, Allah ya fita sha'aninsa, to ya kama hanyar ƙarya. Amma wallahi duk wanda yake so ya za mu taimakon Allah ya yi nasara, to ya riƙe gaskiya. Kuma duk yawan masu bin ƙarya fa, da yawansu da girmansu, wallahi kar ka damu, ka tsaya akan gaskiya, komai ƙarancin wanda suke kanta, komai ƙarancin wanda suke kan gaskiya, ka tsaya a kanta. Saboda ba yawa ne yake ba da nasara ba, daidai da tsayuwa akan daidai shi yake ba da nasara. Manzon sallama kan wai su nawa suka fara tafi kira akan wannan addinin?
Da yake gaskiya ne bata bai rinjaye duniya ba, ya rinjaya. So mu yi riko da gaskiya, Allah ta'ala ya taimake mu akan tsayuwa akan gaskiya da aiki da gaskiya. Kuma saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya a gaba na gaba za mu sake jin waɗansu abubuwan da malam ya cire mana dangane da ya ake gane gaskiya kuma ya za ka yi ka zamo mai gaskiya ɗin. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki gafara da yafiya, ya kuma ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Muna sake tunatar da 'yan uwa maganan wa'azi da za a yi idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu ranar Asabar, kuma tun da yamma za a fara. In aka yi sallar la'asar za a fara wa'azin a ƙofar mai martaba har zuwa abin da hali ya yi. Kuma akwai malamai da yawa da za su zo don gabatar da wannan wa'azi, saboda wa'azi ne na jiha a matsayin goron sallah da za a gabatar na jiha. Akwai malamai daga jihar Bauchi, akwai wasu daga makwabta. Insha Allah duk suna cikin wanda za su halarci wannan wa'azi. Kamar yadda na faɗa, yana da kyau mu ci gaba da rayar da wata sunna da muka gada a wajen da yawa daga cikin iyayenmu da muka tashi muka samu suna yi a cikin wannan gari. Duk lokacin da aka ce za a yi wa'azi, bayan abincin da kwamitin suke dafawa, to da aka samu daga cikin gidaje ana dafa abinci, mai yin tsumi suna yi, masu yin kunun zaƙi suna yi, masu yin kunu suna yi, masu dafa walahan, masu dafa doya, masu yin tuwo, masu yin kaza, masu yin kaza, masu sayo ruwa. Haka za ka ga ana zuwa ana sake cewa ga wannan abawa baki, ga wannan abawa baki, bayan wanda kwamiti suka yi. Wannan hali ne irin na karamci, kuma koyi ne da annabawan Allah wajen tarban baki. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan rana ta Asabar lafiya, ya sa a yi wannan wa'azi lafiya, a kammala lafiya, ya amfanar da mu, ya kuma ba mu ikon halarta wajen wa'azi ɗin. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.